Dan uwa, aya nawa ka haddace? Sura nawa ka haddace? Yadda kake son ɗanka ya samu digiri mai kyau, kana fatan ɗanka ya samu hadda Alkur'ani? Shatibi ya ce: wa qari'uhul murdiyu qarra mithaluhu kal utrujji halaihi murihan wa mukila, huwa al murtada amma idza kana ummatan wa yamammuhu dhillu razanati qanqala. Yace makarancin Alkur'ani kamar lemo ne. Lemo yana da zaƙi, lemo yana da ƙanshi. Yace yardajjen Allah ne shi mai karatun Alkur'ani. Alaika biha ma ishta fiha munafisa. Matuƙar kana da rai, duk wata gwagwarmaya da gogoriyo a same ka wajen karatun Alkur'ani. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Allahu akbar. Kaji kai, ya kai da ka haddace Alqur'ani, ya ce to ka natsu. Iyayenka da kansu, matsayin farkon aka je lahira, iyayen wanda ya haddace Qur'ani za a yi musu naɗin sarauta, a sa musu crown, a sa musu kambin sarauta, sai a sa mala'iku sai su raka su gidan aljanna, su ne musu kirari. Ba a zo kan ɗan ba tukuna. Iyayenka, kai da ka iya karatun Ƙur'ani, kai da ka haddace Ƙur'ani. Sai malam ya ce, o jama'a, me kuke tunani za a yi wa ɗan? Ka ji wannan iyayen kenan. Sai ya ce ula'ika ahalullahi, waɗannan su ne na dama da Allah, wasafwatul mala, su ne zaɓaɓɓun bayan Allah a kiyama. Don haka ka yi ƙoƙari ka jajirce, ya za a yi 'ya'yanka su iya karatun Alƙur'ani. Shi karatun Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani shine kaɗai ba a cuwa-cuwa a cikin shi. Amma duk wani certificate da ka sani ana iya yin cuwa-cuwa a kan shi, ana iya alfarma. Amma nan ka haddace, ka haddace, ba ka haddace ba ƙarya ne ba ka haddace. So da haka musulmi, ku ba da muhimmanci akan wannan. Ke da kike zaune a gida kike saurare na, wani ƙoƙari kike yi game da ɗanki ya haddace Ƙur'ani, game da ‘yarki ta haddace Alƙur'ani? Na'am, kin je kin siyo CD plates, Tom and Jerry, duk kin je kin siyo waɗannan fitsararru, kullum shi suke kike sa 'ya'yanki. Saboda haka 'ya'yanki sun iya duk wasu waƙoƙi da duk wasu rhymes, amma ko 'ya'yanki sun iya karatun Alƙur'ani? Kina jin fa ɗan da ya haddace Ƙur'ani, kin ji abin da za a yi wa iyayen shi. Me kike tsammanin ɗanki? Yanzu miliyan nawa mutane suke ɗiba suna tura 'ya'yansu ƙasashen Malaysia da sauransu su je siyo digiri? Digirin suke ko sakarci suke yi? Karatun Alƙur'ani fa. Allahu akbar. Shi yasa akwai ƙalubale mai girma a kan musulmi dangane da abubuwan nan guda biyu. Su ne me? Bayan ka musulunta, to ka gane wane ne manzanka. Shine waccan ayar, am lam ya'rifu rasulahum. Ka gane menene matsayin Alqur'ani. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon Allah ya kuka ga Allah cewa mutane na sun kaurace wa Alqur'ani. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Zuwa suke su daga hannu su kewaye Ka'aba saboda kafirci, suna cewa Allah, ya Allah, wannan Qur'ani in ya tabbata kai ka saukar, to mu mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Ƙauracewa. Ka ce ka karanta littafin Alfawa'id na al-Imamu Ibn al-Qayyim, ya kawo daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani shine baka koyan karatun shi, baka san ma'anonin shi ba, baka sauraron shi, baka aiki da shi. To ku duba, ya zo cikin hadisin Abu Huraira, hadisin tambayar kabari, wa ma amaluka, wani aiki kai? Mumini sai ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah. Kaji fa, lahira ce ba a ƙarya a can. In an yi mutuwa, mai Bahaushe ke cewa, wane ya riga mu gidan gaskiya. Can ba a cuwa-cuwa. Mala'ikun ba ƙannan mahaifinka ba ne.
Ba limaman anguwarku ba ne, balle a ce a wannan namu ne, wucewa na mun san ka, ai muna nan. Babu mala'iku, ba sani ba sabo. Jama'a, mun gane? Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan uwa, aya nawa ka haddace? Sura nawa ka haddace? Yadda kake son ɗanka ya samu digiri mai kyau, kana fatan ɗanka ya samu hadda Alƙur'ani? Shatibi ya ce: wa qari'uhu al-murdi qarra mithaluhu kal utrujji halaihi murihan wa mukila, huwa al-murtada amma idha kana ummatan wa yamammuhu dhillu razanati qanqala. Yace makarancin Alqur'ani kamar lemo ne. Lemo yana da zaƙi, lemo yana da ƙanshi. Yace yardajjen Allah ne shi mai karatun Alqur'ani. Alaika biha ma ishta fiha munafisa. Matuƙar kana da rai, duk wata gwagwarmaya da gogoriyo a same ka wajen karatun Alqur'ani. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Allahu akbar. Kaji kai, ya kai da ka haddace Alqur'ani, ya ce to ka natsu. Iyayenka da kansu, matsayin farkon aka je lahira, iyayen wanda ya haddace Qur'ani za a yi musu naɗin sarauta, a sa musu crown, a sa musu kambin sarauta, sai a sa mala'iku sai su raka su gidan aljanna, su ne musu kirari. Ba a zo kan ɗan ba tukuna, iyayenka, kai da ka iya karatun Ƙur'ani, kai da ka haddace Ƙur'ani. Sai malam ya ce, o jama'a, me kuke tunani za a yi wa ɗan? Kaji wannan iyayen kenan. Sai ya ce ula'ika ahalullahi, waɗannan su ne na dama da Allah, wasafwatul mala, su ne zaɓaɓɓun bayan Allah a kiyama. Don haka ka yi ƙoƙari ka jajirce, ya za a yi 'ya'yanka su iya karatun Alƙur'ani. Shi karatun Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani shine kaɗai ba a cuwa-cuwa a cikin shi. Amma duk wani certificate da ka sani ana iya yin cuwa-cuwa a kan shi, ana iya alfarma. Amma nan ka haddace, ka haddace, ba ka haddace ba ƙarya ne ba ka haddace. So da haka musulmi, ku ba da muhimmanci akan wannan. Ke da kike zaune a gida kike saurare na, wani ƙoƙari kike yi game da ɗanki haddace Ƙur'ani, game da ‘yarki ta haddace Alƙur'ani? Na'am, kin je kin siyo CD plates, Tom and Jerry, duk kin je kin siyo waɗannan fitsararru, kullum shi suke kike sa 'ya'yanki. Saboda haka 'ya'yanki sun iya duk wasu waƙoƙi da duk wasu rhymes, amma ko 'ya'yanki sun iya karatun Alƙur'ani? Kina jin fa ɗan da ya haddace Ƙur'ani, kin ji abin da za a yi wa iyayen shi. Me kike tsammanin ɗanki? Yanzu miliyan nawa mutane suke ɗiba suna tura 'ya'yansu ƙasashen Malaysia da sauransu su je siyo digiri? Digirin suke ko sakarci suke yi? Karatun Alƙur'ani fa. Allahu akbar. Shi yasa akwai ƙalubale mai girma a kan musulmi dangane da abubuwan nan guda biyu. Su ne me? Bayan ka musulunta, to ka gane wane ne manzanka. Shine waccan ayar, am lam ya'rifu rasulahum. Ka gane menene matsayin Alqur'ani. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon Allah ya kuka ga Allah cewa mutane na sun kaurace wa Alqur'ani. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Zuwa suke su daga hannu su kewaye Ka'aba saboda kafirci, suna cewa Allah, ya Allah, wannan Qur'ani in ya tabbata kai ka saukar, to mu mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Ƙauracewa. Ka ce ka karanta littafin Alfawa'id na Al'imamu Ibn al-Qayyim, ya kawo daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani shine baka koyan karatun shi, baka san ma'anonin shi ba, baka sauraron shi, baka aiki da shi. To ku duba, ya zo cikin hadisin Abu Huraira, hadisin tambayar kabari, wa ma amaluka, wani aiki kai?
Mumini sai ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah. Kaji fa, lahira ce ba a ƙarya a can. In an yi mutuwa, mai Bahaushe ke cewa? Wane ya riga mu gidan gaskiya. Can ba a cuwa-cuwa. Mala'ikun ba ƙannan mahaifinka ba ne, ba limaman anguwarku ba ne, balle a ce a wannan namu ne, wuce wane, mun san ka, ai muna nan. Babu mala'iku, ba sani ba sabo. Jama'a, mun gane? Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan uwa, aya nawa ka haddace? Sura nawa ka haddace? Yadda kake son ɗanka ya samu digiri mai kyau, kana fatan ɗanka ya samu hadda Alƙur'ani? Shatibi ya ce wa qari'uhul murdiyu qarra mithaluhu kal utrujji halaihi murihan wa mukila huwa al-murtada amma idza kana ummatan wa yamammuhu dhillu razanati qanqala. Yace makarancin Alqur'ani kamar lemo ne. Lemo yana da zaƙi, lemo yana da ƙanshi. Yace yardajjen Allah ne shi mai karatun Alqur'ani. Ha, alaika biha ma ishta fiha munafisa. Matuƙar kana da rai, duk wata gwagwarmaya da gogoriyo a same ka wajen karatun Alqur'ani. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarun min at-taji wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa. Allahu akbar. Kaji kai, ya kai da ka haddace Alqur'ani, ya ce to ka natsu. Iyayenka da kansu, matsayin farkon aka je lahira, iyayen wanda ya haddace Ƙur'ani za a yi musu naɗin sarauta, a sa musu crown, a sa musu kambin sarauta, sai a sa mala'iku sai su raka su gidan aljanna, su ne musu kirari. Ba a zo kan ɗan ba tukuna, iyayenka, kai da ka iya karatun Ƙur'ani, kai da ka haddace Ƙur'ani. Sai malam ya ce, o jama'a, me kuke tunani za a yi wa ɗan? Kaji wannan iyayen kenan. Sai ya ce ula'ika ahalullahi, waɗannan su ne na dama da Allah, wasafwatul mala, su ne zaɓaɓɓun bayan Allah a kiyama. Don haka ka yi ƙoƙari ka jajirce, ya za a yi 'ya'yanka su iya karatun Alƙur'ani. Shi karatun Alƙur'ani da hadda Alƙur'ani shine kaɗai ba a cuwa-cuwa a cikin shi. Amma duk wani certificate da ka sani ana iya yin cuwa-cuwa a kan shi, ana iya alfarma. Amma nan ka haddace, ka haddace, ba ka haddace ba ƙarya ne, ba ka haddace. So da haka musulmi, ku ba da muhimmanci akan wannan. Ke da kike zaune a gida kike saurare na, wani ƙoƙari kike yi game da ɗanki haddace Ƙur'ani, game da ‘yarki ta haddace Alƙur'ani? Na'am, kin je kin siyo CD plates, Tom and Jerry, duk kin je kin siyo waɗannan fitsararru, kullum shi suke kike sa 'ya'yanki. Saboda haka 'ya'yanki sun iya duk wasu waƙoƙi da duk wasu rhymes, amma ko 'ya'yanki sun iya karatun Alƙur'ani? Kina jin fa ɗan da ya haddace Ƙur'ani, kin ji abin da za a yi wa iyayen shi. Me kike tsammanin ɗanki? Yanzu miliyan nawa mutane suke ɗiba suna tura 'ya'yansu ƙasashen Malaysia da sauransu su je siyo digiri? Digirin suke ko sakarci suke yi? Karatun Alƙur'ani fa. Allahu akbar. Shi yasa akwai ƙalubale mai girma a kan musulmi dangane da abubuwan nan guda biyu. Su ne me? Bayan ka musulunta, to ka gane wane ne manzanka. Shine waccan ayar, am lam ya'rifu rasulahum. Ka gane menene matsayin Alqur'ani. Wa qala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon Allah ya kuka ga Allah cewa mutane na sun kaurace wa Alqur'ani. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Zuwa suke su ɗaga hannu su kewaye Ka'aba saboda kafirci, suna cewa Allah, ya Allah, wannan Ƙur'ani in ya tabbata kai ka saukar, to mu mun kafirce, kai mana ruwan kwarankwatsa. Ƙauracewa. Ka ce ka karanta littafin Alfawa'id na Al'imamu Ibn al-Qayyim, Ya kawo daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani shine baka koyan karatun shi, baka san ma'anonin shi ba, baka sauraron shi, baka aiki da shi. To ku duba, ya zo cikin hadisin Abu Huraira, hadisin tambayar kabari: "Wa ma amaluka?" Wani aiki kai? Mumini sai ce: "Qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah." Kaji fa, lahira ce, ba a ƙarya a can. In an yi mutuwa, mai Bahaushe ke cewa? Wane ya riga mu gidan gaskiya. Can ba a cuwa-cuwa. Mala'ikun ba ƙannan mahaifinka ba ne, ba limaman anguwarku ba ne, balle a ce a wannan namu ne, wucewa na mun san ka, ai muna nan. Babu mala'iku, ba sani ba sabo. Jama'a, mun gane? Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.